Anhu. Shehu Allah ya saka masa da alheri, yana mana nasiha kamar yadda ya faɗa a farko, nasihatun minni ila ikwani. To nasihan da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake mana shine, kai dan uwa muridi, Shehu yana gaya maka me?
ولا الحزن وذكر الموت.
Shehu ya ce maka ina gaya maka dan uwa, a cikin abin da za su taimaka maka ka ƙara nufin Allah, ka gyara zuciyanka, wala zimal huzna wa dhikral maut, ka rinka lazimtan yanayi. Yau ka rinka lazimtan yanayi, ba wai kullum dan kana cikin jin daɗi ka manta da akwai kuma baƙin ciki ba. To ka rinka lazimta, ka rinka tuna akwai baƙin ciki ba. In yau Allah ya baka jin daɗi, gobe ya baka jin daɗi, kamar irin yanayin nan da ake ciki. To mu kadai ne almajiran shi da za ka ga mutum bai da naira amma yana cikin nutsuwa, kamar yadda yanzu aka gaya mana, dama mun san yanayin na zuwa. To mu rinka lazimtan yanayi, wa zikirin mutu, kuma mu rinka ambaton mutuwa. Kar a yi maka mutuwa a gidanku ka ruɗe, ka tada hankali, ka buga kanka, ka tsalle kana buguwa saboda an yi mutuwa. Ita mutuwa arziki ce da Allah yake ba kowa. Kowa ya samu wannan arzikin. Yaro zai mutu, babba zai mutu, dan ciki zai mutu, mahaifiyar za ta iya mutuwa ta bar ɗan, tsoho zai mutu, mai hankali zai mutu, mahaukaci zai mutu, mai lafiya zai mutu, mai ilimi zai mutu, mai dukiya zai mutu, kai likitan da ke kula da matattun ma zai mutu, kai mala'ikun da suke kula da rayukan ma za su mutu, ƙasan da ake binne mamatan ma za ta mutu, za a naɗe ta wata ran. Kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kowa wata ran zai zama babu shi. Walau kanat ad-dunya tadumu liwahidan la kana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya wata abu ce da za ta dawo da wanda ta dawoma ga shugaba hayyan wa baqiya, amma fa shugaba hayyan ne har yanzu annabi na nan. Da haka ka rinka tuna mutuwa, ka za su alil kabari, kuma ka rinka tuna ba a kabari akwai tambaya. Za zo man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. Wannan ba ne almajiran Shehu Tijjani ba ne. Duk wanda ya shiga kabari za ka kawo masa manzon Allah, sai masa ma za ta kulu fi hadha rajulan, me za ka faɗa akan wannan kasaitaccen? Iya abin da ka sani, iya abin da ke alaka ka da annabi, iya abin da za ka yi faɗa kenan. Muna fata in an zo an tambaye manzon Allah ya amsa mana da kansa. Kuma wannan damana ne ta almajiran Shehu Tijjani. In kai almajiran Shehu Tijjani ne, an mana damana, in za ka mutu za ka ga manzon Allah. In ka je kabarinka annabi ne mai masaukinka. In an tambaye ka shugaba na nan, kafin masu tambayan su zo za su samu shugaba sallallahu alaihi wasallam. So amma ka rinka tuna hakan, ka rinka tuna tunda makarul lahi ne, amma din zai cikan, amma ka rinka tunowa dan ka ƙara samun yaƙini da imani a cikin sha'anin Allah. Na'am.
ولا بد أن تقدم التعمق.
Ba kuma makawa kai dan kai sufi ne kuma ya zama in kai sufi ne ka samu Allah, kamar yadda aka faɗi shugaba hadisi ɗin nan yana cewa hadisul qudusi ko menene wannan magana da ke cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta min, in ba ku sanni ba ta ya za ku bauta min? To sanin Allah nan ya danganta ne, sani ne na karatu Allah yake nufi ko sani ne na haƙiƙa Allah yake nufi? Sanin Allah cikin ayyukansa da mu'amalolinsa da yanayinsa da dukkan tajalliyoyinsa ake so ka san Allah. Duk abin da ya zo ka ga Allah, wa fi kulli shay'in lahu ayatin dalla ala annahu wahid. Duk abin da ya zo ka tunkari Allah a ciki. So to dan haka ka san wannan ilimi da ka samu na sanin Allah, to ba makawa dan kana da shi kuma an taqaddima ta'allama, ka nemi kuma ilimomi da zaka nema a walu hako.
فكل شرعة الإله
Ko ba laifi ka nemi ilimi na shari'a, dan fa kullu shar'atin ilahi mukimar da ya zama duk shari'o'in Allah ya zama kar ka zama ma'ana ka zama koma baya, ya zama ka samu ilimin ma'arifa kuma ka samu ilimin addini. Za ka iya tafiyantar da tsarki, za ka iya tafiyantar da kabli da baɗi, za ka iya tafiyantar da dukkan shari'o'i. Yawa ba laifi kuma cikin shari'o'in Allah ma ya zama ka san hakika, ka san shari'a kenan. Dan shi ya ce ma fal ilmu amri, ilimi shine al'amarin mu, duk ilimin mu, duk al'amarin mu nan da ka gani kayan ilimi ne.
أمري هو إمام العمل.
Ba shi yasa ya gaya ma a farko ba, dariƙan mu nan dariƙan ilimi ce, dariƙa ma zal fadli war ridwani usassa bis sunnati wal furqan. Dariƙa ce ta tsantsan falala da alheri da aka yi mata hasashi da hadisin annabi da Qur'ani. Duk abin da ke cikin dariƙa an ka biyo za ka same shi a Qur'ani. Kaga istighfari ne dai ba abin da ake fara ko za a yi a'udhu billahi ne farko ko a'udhu billahi yana cikin Qur'ani, bismillah ne yana cikin Qur'ani, Fatiha ce ita ce Ummul Qur'ani ma, sai istighfari yana cikin Qur'ani, salatin annabi yana cikin Qur'ani, la ilaha illallah yana cikin Qur'ani ko Wa yastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ko inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima allazina amanu dhikru la dhikran kathiran wa sabbihu bukratan wa asila allazina amanu. Duk wannan maganan zikiri kama yana da yawa a cikin Qur'ani, kuma haka hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallam in ka biyo duka zaka samu magana akan istighfari da magana akan la ilaha da magana akan salati din ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba zai zama wai dan wannan al'amarin namu ka zama ka jahilce shi baka neman ilimi ba. Ya shiga ga ma to fal ilmu amri huwa imamul amali. Wannan al'amarin namu ma gaba ɗaya ilimi ne, kuma shine shugaban ayyukan namu ma gaba ki ɗaya.
كما أتى عن طه خير الرسل.
Kamar yadda ya zo ga shugaba sallallahu alaihi wasallam mafi alkhairin annabawa.
أكثر علوما أربعا ذا الصالح.
Kai dan uwana mai suluki, ina gaya maka nemi ilimai guda huɗu.
أولها
Farkon ilimin da zaka fa nema shine irfan rabbil malik, ka nemi ilimin sanin Allah maɗaukaki mamallakin nan, kamar yadda shi ya gaya ma ta'rifu ni qabla an ta'buduni, ko ka nemi ilimin sanin Allah. Yawwa, ka samu ilimin ma'arifa, ya zama kana da ilimi a cikin sha'anin Allah. Yawwa, wasani.
والثاني أن تعرف ما يعلق به عن العبادات وذات حقه.
Abin da za ka sani na biyu kuma, farko abin da ake so da kai ka samu ilimin sanin Allah, na biyu kuma ka samu ilimin da zai zama ka san duk abin da ya juya a cikin ibada don ka zama mutahaƙiƙi. Mutahaƙiƙi shine in ka biyo addininsa ya iya, in ka biyo ruhinsa ya iya. Shi ruhi, ilimin sanin Allah, shi kana mu'amala da kai da Allah ne, wani abun ba zai fita gaba ya aikata ba. To shi gaba shi kuma sai a nuna masa iliminsa shi ma aga ka iya sujada, ka iya ruku, ka iya kabli, ka iya badi, ka iya wanka, ka iya tsarki, ka iya tafiya, ka iya magana, ka san ɗabi'un annabi a aiki, ka san a ɗabi'un annabi a faɗi. Na'am.
ثالثها إرفان حال النفس من قدرها وخيرها والدس.
Na ukun su shine kuma ka san halin zuciya. In ka samu wannan ilimi na sanin Allah, ka samu wannan ilimi kuma na addini, ma'ana ka zama malami kenan, ka san Allah, ka san addini, me ya rage? To akwai abin da ya rage. Irfanu halin nafs, ka san halin zuciya, min gadari hago, daga irin yaudararta, wa kaidaha da makircinta, wa dassiha da dasisar zuciya. Duk abin da za ta bijiro ma ta ziga ka, ayi malam kai ka fi kowa a yankin ku, to ƙarya take maka. Malam ai yanzu ka kai wani mukami, kai ma gausi ne, gausin waye, bugo ka za a yi. To ka san yanayin zuciya, kaga ana girmama ka, ka rinka jin riƙa, ka rinka ja baya, ka rinka jin wai kai na Allah ne, shi yasa baka shiga cikin mutane. Da haka duk sai an yi hankali. Yanzu misali ka zo ka cikin mutane, an bubbuɗa ma gun zama, a ba komai ba komai, kai haka ka zauna baya, irin kai ka zauna baya ce kai na Allah ne kenan. To in dai ta gaya ma haka, to ta kai ka. Har gwanda ma ka keto ka zo cikin mutane ba za ta ziga ka ba. In kuma ka keto ka zo ta ce a yanzu kan ku ne shugabanni a garin na, an buɗa muku nan ma ta kai ka. In kuma ka je ka ɗaki ibada, ka ibada, ka rinka a yanzu kan kai ma ka kai mataki kaza, kai ma kaza ne, nan ma ta kai ka. So ake duk abin da za ka yi ka nufi Allah. An ce daga cikin wani bayan Allah ko annabi ne ma, na manta kan kisan kai tsaye dai, aka ce ji ne mu abin da ya fi a duniya. Ya zaga duk duniya bai samu wani abu ba, sai ya zo wata kan bola, sai ya samu wani kashin kare. Har ya ɗauka zai tafi, sai ce kai, wannan karen fa kar ɗaya ne daga cikin jikokin karnukan Ashabul Kahfi. La tadkhulul malaikatu fi kalbun ko wala suratun. Gidan da kare yake shiga ma kuma mala'iku ba sa shiga. To shi ba ma wai karen ba, kar ɗaya ne daga cikin jinsin jikokin karen Ashabul Kahfi, tunda shi dan aljanna ne, ya bi waliyan zamanin annabi Isa ko ya bi waliyan zamanin annabi Isa. Ta ka gani ko ma ce Allah ba abin da bai, to haka ake nema. Kai ba ka sa rauni a cikin mutane, ji kake ka fi kowa. Ka sa riga mai kyau a cikin mutane, ji kake ka fi kowa. Ka zo ka kai dan wani malami ne, ji kake kai wani abu ne. Ka zo ka an ka dan wani haddace Qur'anin ka, ji kake ka fi kowa. Ka zo ka kai ka kwana ka yi salati, ji kake ka fi kowa. Ka zo ka kai mai hidima ne a zawiya, ji kake ka fi kowa. To duk abin da kake in ka ji kai kake yi, to ba shikenan ka bata yi. Ka kore kanka, ka tabbatar da Allah. Duk yunkurin da kai ka gaba kai kai ba, kai babu kai, kai ma bi ta jikinka ake aikin Allah ne. Eh, shine abin da ake so. To ka san irin yaudaran zuciya da dasisanta da kaidinta. Na'am.
الحمد لله.
Alhamdulillah.
صلى الله على نبينا الكريم.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Azim.